A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau masu kallo da sauraro, za mu koya muku ko kuma za mu nuna muku yadda ake haɗa transmitter da receiver ta hanyar solar panel da kuma ƙwan wutar lantarki. Kamar yadda kuke gani, wato wannan ita ce amplifier da muka yi amfani da ita. Ga batir nan da kuke gani, shi ma mun yi amfani da shi. Sannan kuma ga speaker mun yi amfani da ita. To wannan, kamar yadda kuke gani, wannan solar panel ɗin shi yake receiving ɗin sound ɗin, yake biya wato wannan amplifier. Sannan kuma wannan ƙwan da kuke gani shine transmitter. Shi yake ɗauko sound daga wato handset yake kaiwa wannan solar panel. So kamar yadda kuke gani kuma na faɗa muku, ga waya nan kuna gani wacce za mu kunna sautin zai biya wato ƙwai, ƙwai kuma ya biya solar panel. Sannan kuma solar panel ya biya wannan amplifier, sannan kuma amplifier ta biya speaker. To kamar yadda na sha faɗa, ga mutumin da yake so a koya masa yadda ake haɗa irin waɗannan abubuwa, akwai lambar waya da muke bayarwa, ita ce wannan 08087801217. To kamar yadda kuke gani, wannan su ne transmitter da receiver ta hanyar solar panel, wato farantin solar da kuma wato ƙwan wutar lantarki da kuke gani. Yanzu za mu gwada mu kunna muku ku ga yadda abin yake. To ga shi zan kunna. Kun gani? To da zarar misali, idan misali da zarar wani
Sadaka mai addu'o'i wanda muke samun nasarori. Abin da ya yi bayani akan bayanin mutane idan mun dama mun faɗa cewa irin waɗannan yara local government guda takwas ko ina a je a samu wanda aka san suna wanda ana ɗauko mu mutum biyar biyar.
To kamar yadda na sha
Wanda alhamdulillahi muka ɗauki Asabar da Lahadi muka yi musu abinci da mai rai da lafiya, kuma mu muka haɗa muka ba su lemuka.
To kamar yadda na sha faɗa, ga mutumin da yake so a koya masa irin waɗannan abubuwa, zai iya kira wato wannan lambar waya ta 08087801217. Wannan ita ce na'urori guda biyu mai aika da saƙo ta hanyar ƙwan NEPA zuwa farantin solar. Ga mai so a koya masa ko a nuna masa yadda ake wannan, zai iya kira wato wannan lamba da nake nuna muku.